Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato babu yan uwantaka da ya fi muhimmanci a musulunci kamar yan uwantaka na imani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi ingantacce da Imam Muslim ya rawaito ya ce: "Al-muslimu akhul muslim", musulmi dan uwan musulmi ne. Sai manzo Allah ya ce: "La yazlimuhu", kada ya zalunce sa, "wala yakhdhuluhu", kuma kada ya tozarta shi. Sa'annan "wala yakdhibuhu", kada ya yi ma ɗan uwansa musulmi ƙarya. A ƙarshe hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a wani riwaya: "Wala yahqiruhu". A wani riwaya manzo Allah ya ce a ƙarshen hadisi: "Bi hasbi mri'in min sharri an yahqira akhahu muslim". Ya ishi mutum sharri a wajen Allah subhanahu wa ta'ala mutum ya wulaƙanta ɗan uwansa musulmi. Musulmai, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta su a Ƙur'ani, ruhama'u bainahum, wato masu tausaya wa junansu ne. Idan mutum yana zaune tare da ɗan uwansa musulmi, to ya kyautata mishi, ya zamanto yana jin mas'alansa mas'alan shi ne, ya zama yana jin cewa farin cikinsa farin cikinsa ne. Wannan shine yan uwantaka na imani. Ka zamanto mai sauƙin rai, mai tausaya wa ɗan uwanka musulmi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce mishi: "Walau kunta faddan ghalizal qalbi lam faddu." Inda kai innan ya Rasulullah a ce wani mutum ne mai taurin rai da kuma munantawa mutane, da sahabbai da suke kewaye da kai baki ɗayansu sun watse sun barka. Shine wani malami ya ce: "Khatib akhaka bima tasfu mawaddatuhu." In za ka yi magana da ɗan uwanka ma musulmi, to kai magana da abin da zai daɗaɗa masa rai, kai la yunafi hubbahu bughdu, saboda kada son ka da yake yi a matsayinka na ɗan uwansa musulmi, wannan soyayya in gaba ta maye gurbinsa saboda ka munanta mishi. Sai yake cewa: "Faqad qala Allahu li a'la al-khalqi manzilatan." Allah subhanahu wata'ala ya gaya wanda ya fi kowa matsayi a wajensa, wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Me ya ce mishi? "Law kunta faddan ghalizal qalbi lam faddu." Inda a ce kai inna mai taurin rai ne, ghalizal qalb, mai taurin rai, Allah subhanahu wata'ala ya ce da sahabban da suke kewaye da kai in faddu, da sai su watse baki ɗaya su barka. Don haka mai ƙoƙari mu kyautata wa juna, wato da halayya na kirki da kyautata mu'amala da mutane, za ka sayi abun da mai kuɗin ƙasanku ko mai kuɗin garinku bai isa ya saya ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.